نستعين ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan cin darasi na 274 a karatu na Al-Awtar na Imam Shaukani rahmatullahi alai. Yau 24 ga watan Al-Muharram, bayan shekarar hijira ta 47 bacin da 1000, yau 19 ga watan 7 watan Julai cika 2025. Muna cikin babin da yake magana akan man shakka fi salati, wato wanda ya shakka a cikin sallarsa. Za mu ɗauki hadisi mai lamba 1020. Mana ya ce wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce idan shakka ahadukum fi salati, in ɗaya daga cikin ku ya shakka a cikin sallarsa, falam yadri kam salla, bai san raka'a nawa yi ba, talatan am arba'an, raka'a uku ko huɗu, falyatrahi shakka, to ya watsar da shakkan, ya watsar da shakka. Wannan shine mataki na farko. Idan mutum ya shakka a cikin sallah, raka'a uku yayi, kamar sallar da muka yi ta magarba, raka'a biyu muka yi ko uku, na farko ka watsar da shakka. Wal yabni ala mustayqan, sannan mutum sai ya gina sallarsa akan abin da ya sami yaqini. Wato wannan ga mutumin da yake da hankali kenan. Wancan lokaci yi magana akan al-mubtali, shine mutumin da wato ya hargitse a cikin sallah, ya manta ma ya kabbara haram, baya tuna ya karanta Fatiha, baya tuna ruku'i ko sujuda, ya hargitse. Wannan mai hukuncin sa ya yanke sallah ya sake sabuwa, wanda ba shi da yaƙini, ba zai kirdadan raka'a nawa yayi ba. To amma mutumin da yake da zai iya gano raka'a nawa yayi, to sai ya watsar da shakka ya gina akan yaƙini. Wanda na ba da misali akan wannan. Na farko, ka'ida ce ta malamai cewa al-yaqinu la yubtalu bi shakk, wato shakka ba ta ruguza yaqini. Mutum ne kabbara sallah, yana sallah, sai shaidan ya zo masa, yana gani kamar baya da alwala fa. To sai mutum ya koma baya ya tuna, shin yayi rihi, yayi iska, ya ji wari, ya ji ƙara, ko kuma zai ta lokacin da ya shiga ban ɗaki ya fito bai alwala ba. Duk mutum baya tuna wannan, to sai ya gina akan yaƙini. Mutum bai ji wari ba, bai ji ƙara ba, ko bai tuna lokacin da ya shiga ban ɗaki ba, haka duk wannan shaiɗan ne, sai ya watsar da su. Ya ce falyafrahi shakka wal yabni ala mastayqan, sai gina akan abin da ka samu yaƙini ne, yaƙini tabbaci a haƙiƙa. Thumma yasjudu sajdataini qabla an yusallim. Idan mutum ya gina akan yaƙini, uku ne ko huɗu sallar isha, sallar azhar ko la'asar, biyu ne ko uku sallar magarba, ɗaya ne ko biyu sallar asuba, to nan me za ka yi? Idan ka gina akan na yaƙini, sannan sai ka yi sujuda guda biyu qabla an yusallim, kafin mai sallar nan ya sallama. Ita ce mai kira suna sujudul qabli ko sujuda qabliya, tunda qabla an yusallim. Yace fa in kana, idan ya kasance masallacin nan sallah khamsa, sallar isha da za mu yi yanzu ko da muka yi ɗazu, sai kasance raka'a biyar muka yi. Wanda ce ya za a yi haka? Zai yi wa da limamin da mamun duk sun shiga harkar rayuwa, harkar babu, Allah ka raba mu da babu. Limamin ya bata a cikin sallah, su ma mamun ba wanda ya gano. Da aka yi raka'a huɗu ya miƙe suka bi shi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan babu kanin liman, babu yayan liman a cikin masallaci. To masifar duniya tana sawa tsoro, fargaba, firgici, rashin nutsuwa, rashin lafiya, ciki babu komai, duk yana sa ka ga liman a hargitse. Yasa daga cikin sharaɗin liman ba a zaɓi mai kuɗi can gaba ki ɗaya ba, ba a zaɓi talaka can gaba ki ɗaya ba, ba a zaɓi ƙoshashe gaba ki ɗaya, ya ƙoshi Ciki ya fito, a'a, ba ko mai ramammen ciki ba, cikinsa kaman baya, yunwa ta ci ta cinye. Limami mai kima wanda ba rasa abin da ya sa a baki, kan ya fito sai ya ci dabino da ruwa, alga misali, sai ya ci daidai zai shigo ya sallah. Sannan yana da seti, yana iya kirdado haƙiƙa. Akwai wanda ba iya gano haƙiƙa, in ya ɓata ya ɓata. Shine zai ga mutum ya je gari, irin wanda suke zuwa Abuja, shi ya ce wallahi kullum zai je Abuja nan, bai taɓa kai kansa inda yake zuwa ba, sai dai a kai shi. Irin motar nan mai wannan location abubuwa zai hau ta kai shi, in babu ita shi kenan ya ɓata, kowa ya san. Irin wannan ba sa gane haƙiƙa. Akwai wanda kuma Allah ba shi dama ya gane haƙiƙa. To lallai masallaci ya zama irin liman shi ma in sallarsa shi kadai. Idan ku da liman, to liman ya ɗauke maka abubuwa. Ya kace mutum ya dinga tuna me yake faɗa a cikin sallah. To sallam ya ce fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salata. Idan mutum raka'a huɗu zai sai biyar, sai ya zama shafa'i gare shi. Shafa'na lahu salata, sai ya zama za su yi masa ceto a cikin sallah. Wa in kana salla itmaman li arba'i, in ko mutum raka'a huɗu yayi sallah azhar, la'asar ko isha, ya raka'a huɗu yi daidai, kana ta targhiman lishafa, wannan sun zama an tunkuɗe, an ture hancin shaɗan kenan, an turbana hancin shaɗan da ƙasa. Shaɗan me yake so ya bata maka sallah, ya sa maka waswasi, kar kai sallah daidai. Sai ce ala ragami an fihi, wannan mutumin Laraba kinaya ce, ala ragami an fihi, shin hancinka ya yarda ko bai yarda ba? Ka san hancin mutum tare yake da fuskarsa, in ya doso da hancinsa ba ta da za a yi hanci wani waje ba fuskarsa. To hancin ya yarda ko bai yarda ba, bai ma'ana hanci shine yake juya fuska, saboda su Larabawa suna da dogon hanci. Farkon abin da zaka gano Balarabe hancinsa ya haka, ya irin watan nan. Shi kuɗin Afirka, masha Allah, Allah mu gode maka, da me ake fara gane shi misali? To targiman lishaɗan, dan a bawa shaɗan haushi, dan a wulaƙanta shi, a nuna abin da yake so ya cimma bai samu. Wannan hadisi rawahu Ahmad, Ahmad ya rawaito shi a cikin Musnad ɗinsa, mujallad ɗauku, shafi na 83. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 88 da kuma hadisi mai lamba 571. Imam Shawkani rahmatullahi alaihi cewa al-hadith, wannan hadisin akhrajahu aidan Abu Dawud. Imam Abu Dawud ya rawaito a cikin sunan, hadisi mai lamba 1024, da lafazin falyalqi ash-shakka, lallai ya jefar da shakkar, wal yabni ala al-yaqin. Kuma wannan formular falyabni wal yalqi, ya jefar da shakka ya gina, in mutum ya ɗauke ta a rayuwa ya tsira. In ka ɗauke ta ka buga ta a rayuwa ka tsira. Maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk abin da kake shakka to ka watsar da shakka nan, ka bibi ina hakika yake. Fa idza stayqana tamama sajada sajdatain. Idan mutum ya gane cikon sallar raka'a biyu ce, to sai sujuda guda biyu. Fa in kanat salatuhu tammatan, idan sallarsa ta cika, kanat raka'atu, ta kasance raka'a cikakkiya ba matsala, was sajadatani nafila, to sujudar da ta zama nafila gare shi. Wato ko da mutum ya exceeding, ya tsallake sallar da ake nufi, sallar isha ya ƙara biyar, sannan ya ƙara sujuda guda biyu don gyaran sallah, sun zama nafila. Ba za ka yi abu a shirme ba. Wanka salatuhu naqisa, idan kuma sallar ta a rage take, ya rage, katar raka'atu tamaman, raka'a da ya kawo sai ta zama ciko gare shi, wasu sajatan targhiman da shaytan, kuma sujudar da ya kawo guda biyu su zama dan wulaƙanta shaytan da kuma watsar da aniyarsa. Allah mana maganin shaytan. Akwai wani shaytan sunansa Khinzab, kan zo a cikin hadisin Tirmidhi da Abu Dawud, mai sa mutum shakka a cikin sallah, mai sa mutum wasu wasi a cikin sallah, sunansa Khinzabu. Musamman yake zuwa wajen mai sallah. To da sallah mai take sirri da Ubangiji, ba zai baka ba. Yasa shaidan ba babban abokin gaban mutum fiye da wani abu sai shaidan. Abin da ya fi shaidan a duk abokan gaban mu duniya wane ne? Zuciya. To da zuciya ta fi shaidan makirci. Sai a kira sallah shaidan ya gudu, sai zuciya ta tsaya. Kai ta awizi ka kori shaidan, shaidan ya gudu, amma zuciya tana nan.
To amma shaidan duk da haka sai ya bi mutum a duk inda yake, cikin sallah har gadon mutuwa. Allah ka mana maganin shaidan. Mala cewa akhrajahu aidan Ibn Hibban wal Hakim wal Baihaqi wa ikhtalafa fihi ala Ata ibn Yasar. An samu saɓani akan Ata ibn Yasar cikin tabi'awa. Faru ya mursalan, aka rawaito hadisin daga Ata mursalan, bai ambaci sahabi ba. Me hadisi mursali? Shine hadisin da tabi'i ya cire sahabi, ya faɗi hadisin direct kai tsaye zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To wannan hadisi mai rauni ne, shine hadisi wanda yake mursali. Wa ruwiya bi dhikri Abi Sa'id fihi. Sannan aka rawaito wata riwaya wacce akwai kuma Abu Sa'id al-Khudri, an Ata an Abi Sa'id al-Khudri. Kaga wannan hadisi ne mai marfu'i wanda an faɗi sunan sahabi. Wa ruwiya anhu an Ibn Abbas. Sannan matsala ta uku, aka sake rawaito hadisin daga Abdullahi dan Abbas. To amma shin wannan ya inganta? Hafiz bin Hajar yake faɗa a cikin Fathul Bari da kuma cikin Talkhis, mujallal nabi shafi na 9, yake cewa wa huwa wahmun, wannan wahami ne. Wato asalin hadisin ba daga Abdullahi dan Abbas sai dai daga Abi Sa'id al-Khudri. To hadisi ɗaya marfu'i, ɗaya kuma mursali. Qala Ibn Mundir, Ibn Mundir yake faɗa a cikin Al-Awsat, mujallal na 3 shafi na 280, wa lafzu, lafazinsa: wala na'lamu fi shay'in min al-akhbari allati ruwiyat an nabiy sallam fi babi sujud as-sahwi khabaran thabitan. Yace wala na'lamu fi shay'in, ya ce kwata kwata ba mu san wani bayani ba cikin hadisan da aka zo jama'a sallallahu alaihi wasallam fi babi sujud sahwi, a cikin babin da suke magana akan sujud sahwi, wato sujuda tarbukan wa idan mutum ya rubkan wa a cikin sallah, khabaran thabitan, wani hadisi wanda ke tabbatacce, fihi, a cikin wannan matsalar, fihi dhikrul amr bi sujatai as-sahw, an ba da umarni a su fal yasjud, yayi sujuda, umarni ne fal yasjud, lalle lamul amr ce, yayi sujuda. Yace ban san wani hadisi da ya ba da wannan umarni ba sai wannan hadisi. Shine Ibn Munzir yake faɗa, hadithu Abi Sa'id as-sahhu hadithin fil bab. Imam Tirmidhi yana wannan usulubi, as-sahhu shay'un fil bab hadithu kaza, hadisi mafi inganci a wannan babi da yake magana akan kaza, wannan hadisin. Ɗalibin ilimi sai ya riƙe hadisi, ya zama hujja gare shi. Wannan fa'ida ce daga cikin fa'idoji lata'if isnadiyya na malaman hadisi. Mana ce wal hadith, wannan hadisin istadalla bihi alqa'iluna bi wujubi itra'i shakk wal bina' ala al-yaqin, wa hum jumhur kama qala an-Nawawi wal Iraqi. Wa'anda suke cewa lallai wajibi ne mutum ya watsar da shakka. Aka baka sabuwar 1000, ɗaya fake ce, ɗaya kuma mai kyau. Me ya kamata ka yi? Ka tabbatar wacce ce fake, wacce ce daidai, sai ka mayar wa da mai fake ɗin abinsa. Shine ka jefar da shakka. Amma muddin ka riƙe su guda biyu, ka dinga samun shakka kenan wacce ce daidai, wacce ce ba daidai ba, sannan ku ba su maka amfani ba. Ka gina akan yaƙini, kamar masa da kayansa, ya baka mai kyau, jiniyu ta haƙiƙa. Duk abin da zaka saya, ko da waya zaka saya made in China, ko da made in China sun fara zama na haƙiƙa, wata 'yar China, wata 'yar Japan, ko wata 'yar Nigeria, ko wani takalmi ɗin takalminmu na Ƙofar Wambai, sai aka sa masa made in Italy, ka san ƙarya aka yi. Sai kamar musu ka watsar da shakka, ka samu yaƙini. Me yaƙini? Ka samu haƙiƙanin takalmi. Wannan dukkan matsala ka ɗora shi, kar ka bar shakka ta zama maka. Akwai bawan Allah da ya ba mu labari a wannan masallaci, sai je can yi alwala, sai ya zo ya sa kafa ɗaya zai shigo masallaci, sai shaidan ya gaya masa akwai lam'a. Idan da lam'a, me ya kamata ka yi? Sai koma ya sake wankewa, ya sake dawowa, sai a ce ai baka sa ɗan yatsa a cikin kunna ba. Sai sake koma, sake dawowa. Idan mutum ya samu shakka, ba zai iya rayuwa ba, ka yi mu'amala da jama'a ba. Abin da zai bata maka mafi tsanani ibadarka. Allah mana maganin shirka. Sannan wal bina al yaqin, wannan shine kaulin jumhur, kamar da Imam an-Nawawi ya faɗa a cikin Sharh Sahih Muslim, mujallad na 5 shafi na 63, wal Iraqi, da Imam al-Iraqi. Wa qad taqaddama ma ajaba bihi al-qa'iluna bil bina'i ala dhann wa ma ujiba bihi alaihim wa ma huwa al-haqq. Wanda kun suke cewa a mutum ya gina a bisa zato, Bisa Allah ce inna dhanna la yughni min al-haqqi shay'a, cewa zato baya tabbatar da gaskiya, baya amfana gaskiya. Inna ba'd dhanni ithm, wani shashi na zato zunubi ne. To kada mutum ya gina sallarsa akan zato. Wannan ya hada duk wani abu na rayuwa. Duk abin da baka san hakikaninsa ba, ka je ka tabbatar da yaƙininsa. Duk abin da ba tabbatar da yaƙininsa ba, ana komai fake, forgery kala kala, certificate ne na makaranta, menene na jami'a, komai da komai ana forgery, komai da komai. Mutum ne kadai ba zan ce masa akwai forgery saboda Allah ne ya halicce shi, amma zuciya wani forgery ce, zuciyarsa ƙarya ce kawai. Ya sa kayan da suka fi ƙarfinsa, ya hau abin da ya fi ƙarfinsa, ya karɓo abin da ya fi ƙarfinsa, ba zai iya biya ba. Kuma akwai su da yawa. Allah shirye mu gaba kiɗa. Malam ce qawlu faɗinsa qabla an yusallim, kafin ya sallama. Yace huwa min adillatil qa'ilina bi anna sujuda lis-sahwi qabla salam. Yace qabla an yusallim ay qabli yake. Tunda Annabi ya ce kafin ya sallama ya sujuda guda biyu, suka ce to idan an zo irin wannan matsala ta sallah me ya kamata kai? Mun faɗi sabanin malamai akan wanne ne yafi inganci. Idan shakka al-musalli, idan mai sallah ya shakka, naqasa aw zada, ya rage ko ya ƙara, me zai yi? Kauli wajen takwas. Akwai wanda suka ce kawai abin da zai yi in ya zo su qabliya zai. Daga ciki akwai wannan hadisi, suka kafa hujja shi. Wani suka ce ba'diya kawai zai yi, wanda za mu karanta shi inda lokaci. Wani suka ce a mutum ya duba annabi sallam hadisin da ya zo nan ya annabi yayi. Hadisin da muka annabi sallam ya sallah, ya sallame, sai ya samu dan kututturan dan itace sai ya ɗora hannunsa. A ɗaya ruwa sai ya shiga gida, ya dule dai ya ce ya rasulullah sallam, a naqasati sala am nasit? Shin a rage sallah ne ko kuma ka manta ne? A sallah ce ban manta ba kuma ba a rage ba. A wata ruwa har gidan ya shiga ya gama sallah. A sallah ya fito tambayi sahabbai, sai akwai sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, sun kasa magana saboda kwarjinin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To sallah ce mai raka'a huɗu, an sallah mai raka'a biyu, kaga babban al'amari ne, amma ba dan ya shagala ba sallallahu alaihi wasallam, dan a nuna mana yadda ake shari'a, yadda ake ibada, yadda ake hukunce hukunce na addini. Inda ba dan ya haka ba, da yanzu nan sai an dinga yaƙe yaƙe, ana tuba limamai akan idan liman ya rage sallah za a yi, wanda kuwa ra'ayinsa daban. To a wannan hadisin akwai ruwa ta zo sai an salam ya yi ba'adi, sai masu ra'ayin ba'adi suka ɗauka, suka ce to idan liman ko masallaci ya irin wannan kuskure na wannan hadisin, irinsa zai yi. Sai suka ɗauko hadisin Jabir bin Abdullah, sai ce a shi ma irin wannan zai yi, da hadisin Abi Hurairah. Sai Imam Malik suka tsaya tsakiya, suka ce idan ka rage a cikin sallah sai ka kabli, idan ka ƙara a cikin sallah kai ba'adi. To amma me hukuncin da mutumin da ya samu shakka a cikin sallar, ya rage ko ya ƙare, sai kawai ya ba'adi, sallar ta ɓaci? Sallar ta yi. Idan masallaci a ɓangaren hadisi ba fiƙihu ba, a ɓangaren hadisai ba fiƙihu ba, idan masallaci ya rage sallah ya yi ba'adi, sallar ta yi. Idan ya ƙari ya yi ƙabli, sallar ta yi. Amma a wajen mazhaba fiƙihu ba su yadda ba, musamman malikiya. To malam ya ce wannan bayani game da wannan al'amari ya riga ya gabata. Qawlu faɗin sa fa in kana salla khamsan shafa'na lahu salata. Idan mutum ya yi sallah, sallah ce mai ƙwar huɗu, raka huɗu zai sallah isha sai biyar. To biyar nan da sai zama shafa'i gare shi. Ya'ani anna sajdatayn bi manzilati ar-raka'a. To da idan yayi raka'a biyar zai sujuda guda biyu. Ya raka'a biyar ya sujuda guda biyu, sujuda guda ta zama a matsayin ne raka'a. To haka biyu biyu sai ƙara biyu, biyar da shida, haka shafa'i kenan. Da mun shafa'i shine duk abin da yake biyu biyu. Wuce da guda abin da yake ɗaya, uku, biyar, bakwai, tara haka. To tun da yayi biyar Sai sujuda guda biyu sai zama a maimakon me raka'a ɗaya, kaga ya shida ke sun zama shafa'i gare shi. Mana ce ila annahuma rukunaha, saboda su ne rukunnan wannan sallah. Ka annahu fi ilhima, kai ka ce da ya aikata wannan sujuda guda biyu, qad fa'ala raka'atan sadisatan, kai ka ce ya raka'a ne guda shida. Fasarat salatu shafa'an, sai sallar ta zama shafa'i. Qawlu, faɗin sa, kana ta targhiman li shaytan. To idan kuma ya kasance ba ƙari ya ba, rage waye ya dan so ke bata masa, sai sujuda guda biyu to dan a wulaƙanta shaytan, shine targhiman li shaytan. Suka ce ala raghmi anfi, ko da shaytan hancinsa ya kiya. Yace li'annahu lamma qasada talbis, daga lokacin da Iblis ya zo ya labbasa masa, ya lulluɓe masa, ya rikitar masa da sallarsa, wa ibtali salati, ya bata masa sallah, kana sajdatani lima fihi ma min athawabi targhiman la. Zuwan da ya guda biyu, Allah zai bashi lada, kaga ya samu additional alkhairi. Tunda ya samu alkhairi ko shi dan ba zai samu alkhairi, kaga a bisa rashin yadda shi dan ya yadda ko bai yadda ba, ka samu alkhairi. Shine targhiman lishaitan ala ragmi anfi. Fa'ada alaihi bi sababihima qasduhu bin naqs, sai ya kasance fa'ada alaihi, sai ya dawo masa saboda sanadiyar wa'annan salloli guda biyu, abin da ya samu kansa a cikin tawaya, sai su zuwa guda biyu da ya gyara su. Wa fi ja'al al-illati targhim ash-shaytan, a sallam da ya sanya illa ta zama shine dan a bawa shaytan haushi a wulaƙanta shi, raddun ala man awjaba sujud al-asbab al-muta'ammid, raddi ne ga mutumin da yake cewa ana so sa wani ga mutumin da ya da gangan, amma da gangan da ganganci mutum ya ƙara sallah da gangan, ko ya ƙara wani zama na wajibci ko wani abu na wajibci a cikin sallah da gangan, sallah ta ɓaci, sallah ta ɓaci. Sallar magariba liman ya muku raka'a uku ko raka'a biyu, a ce liman ya kada ko ka ƙara, ya ce i aka yi, sallah ta ɓaci ko da gangan a ciki. Don irin wannan da gangan yana sawa mutum ya kauce ya faɗa cikin inda ba a so. Wanda ya faɗi wannan ra'ayi shine Abu Talib wal Imam Yahya wa Shafi'i, kama fil Bahr, kamar da zuwa a cikin Bahr Zakhar, mujallad shafi na 332. Ya ci gaba da cewa a bisa wannan matsala za a kunna ne? Ya ce li'anna al-ghama shaitani innama yakunu bima hadatha bi sababi. Ya ce kaga wulaƙanta shaitan da aka yi a cikin sallah, wato ba a tabbatar da manufar, an ki aiwatar da manufar shaitan. Shaitan ya so manufarsa ya bata maka sallah, mutum ya hasarar sallarsa, to sai kasance shaitan bai samu biyan buƙata ba. Amma wal amdu, yin abu da gangan a cikin sallah, laysa min shaitan, ba shaitan ne ya sanya ka ba, da gangan kai malam masallaci, bal min al musalli, to ga laifin na mai sallah ne, sai malamai suka ce sallar ta ɓaci. Wa amma istidlaluhum ala dhalika bil qiyas lil amdi ala sahw, amma yadda suka kafa hujja ta hanyar qiyasi, suka ce sahu yayi kama da ganganci, mutum yayi da gangan, kuma gaskiya wannan ba daidai ba ne. Sai suka ce li'annahu inna ma shuri'a fi sahwi lin naqs, ya ce saboda an shar'anta yin sahu ne da sahu saboda mutum ya rage. Suka ce fal amdu mithluhu, to haka idan mutum ya da gangan shi ma ya zama irinsa. Mana ce fa mardudun, wannan magana ba daidai ba ne. Li anna al illata laysat an naqs, ya ce saboda illar da aka ce ai su sahu ba da kawai da rage ba ne, bal irghamu shaytani kama fil hadith, kamar da ya zo a cikin wannan hadisi cewa ya rage din, amma ba dan ya rage ba ne, dan a wulaƙanta shaytan, a ba shaytan haushi ya tafi da bakin ciki. Allah mana maganin sa. Imam Shaukani ya ce dalalatul hadith, abin da hadisi ne yake nuna, ya ce wa zahirul hadith, zahirin wannan hadisi, anna mujarrad husul shakk mujibul lisahw, kawai mutum ya samu shakka a cikin sallarsa to su da sahu ta zo, ko da mutum ya gano sai su zo da kamar liman ya raka ta farko sai zo ta biyu, zai zauna zai miƙe, har ya miƙe sai dawo, ko kuma ya zauna sai miƙe, me yi a nan? Ya yi shakka. To in ya gano daidan, ko da daidan ne mamu suka bashi, alamar daidan ne kenan, in dai ba su ma sun bace ba, to akwai sujuda guda biyu ta kama shi.
Saboda me? Yace annan mujarrad husul shakka, kawai ne masallaci ya samu shakka, shakka kawai ta zo, to lallai sai su da sa. Kaga wannan mutanen mu dama mu za mu ce mu sallar mu sai dai Allah. To da waya mutum ya kabbara sallah ya sallame bai shakka nan ba. In mutum a ce a kullum mutum ya kwana ɗaya bai shakka ba, da kyar. Amma sai mutum ya zumbur ya sallame ya miƙe, ba abin da ya faru. Da musamman ma da liman mafi yawa mun bata, inda liman muke bi shi kenan, mun bar liman ya komai. Hankalin baya dawa sai mun ya ce subhanallah, sai kuma kowa ya ji kunya kuma ashe duba musamman me ake ba. Mana ce walau zala, da a ce wannan al'amari ya kau, wa hasalat ma'rifatu sawab, wato shakka ta kau, aka san haƙiƙa, wa tahaqqaqa annahu lam yazid shay'an, mutum ya gane cewa ashe ba bai ƙara komai ba, to kaga babu su da sau. Ra'ayin su wayannan mana ce ra'ayin zahaba Sheikh Abu Ali. Abu Ali ya tabi wannan ra'ayi daga cikin Zaidiya, ka duba Bahar Zakhar mujallad shafi na 339, wal Mu'ayyid Billah shi ma a cikin Bahar Zakhar, wa dhahaba al Mansur Billah wa Imam al Haramain annahu la yasjud li zawal at-taraddud. Kawai na farko suna ganin cewa idan mutum ya samu shakka sai su sahu ko da ya gano hakika. Kawai na biyu suka ce su kuma a ba sai yayi ba, inda ya gano hakika shikenan. Idan zala taraddud shikenan, idan babu taraddudi babu shakka mutum ba sai su da guda biyu. Wa yadullu lil madhhab al awwal, madhhaba ta farko su ne ra'ayin Mu'ayyid Billah da kuma Abu Ali al-Sheikh daga cikin Zaidiyya. Kafa hujjar su da hadisin Abu Dawud wanda ke cikin Sunan, hadisi mai lamba 1027, hadisi ne ingantacce daga Zaid bin Aslam qala ya ce qala Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza shakka ahadukum fi salati, idan ɗayan ku ya shakka a cikin sallarsa, fa istayqana, in ka samu yaqini, kullu ana son yaqini, annahu qad salla thalathan, ashe masallacin ne ya fa raka'a uku yi, falyaqum, to ka gane uku yi shine yaqini, to ka tashi, wal yatimma raka'atan, ya cika wannan raka'ar, bi sujudiha, da sujudata, thumma yajlis, sannan ya zauna, fa yatashahhad, sannan ya tashahhudi, fa idza faraga, idan ya idar da wannan tashahhudin, falam yabqa illa an yusalli, ba abin da shura sai dai ya sallama, to falyasjud sajdataini wa huwa jalisun thumma yusallim. To a nan sai sujuda guda biyu, shine sujud sahu, wa huwa jalis, yana zaune, thumma yusallim, sannan ya sallama. Kaga nan yayi sujuda mai kenan qabliya kafin ya sallame. Wannan shine hujjar waɗanda suke ganin cewa lallai idan mutum ya samu shakka a cikin sallah, amma sai Allah ya taimake shi ya gano haƙiƙanin a cikin sallah, to a nan dole sai ya sujudu sahu guda biyu qabla as-salah, kamar na hadisi na Abi Dawud wanda ke ingantacce ne ya tabbatar da wannan. An ce wa sayati fi hadith Ibn Mas'ud, zai zo a cikin hadisin Ibn Mas'ud ma yadullu ala mithli ma dalla alaihi hadha al-hadith, wanda zai nuna a bisa yadda hadisin Ibn Mas'ud ya nuna, insha Allah za mu karanta shi. Hadisi na gaba shine hadisi lamba 1021, wani Ibrahim an-Nakhai an Alqama ibn Qasim Laisi an Ibn Mas'ud radiyallahu anhum jami'an qala, yake cewa sallan Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah. Qala Ibrahim Nakhai kenan, sai zada aw naqasa, aw inna shakka ce a sallam ya sallah da sahabbai, to ƙari yayi ko kuma rage yayi, manta, wannan shakkar rawi. Falamma sallama, a yayin da ya sallama, qila lahu, sai aka ce masa ya Rasulullah, ya manzan Allah, hadatha fi salati shay'un? Kalli uslubi na sahabbai, hikima wajen tambaya. Da mun ya ce liman baka yi daidai ba, liman ka bata, liman ka rage sallah, liman ka yi ƙari, ka yi ƙari. Amma kalli uslubi, suka ce ya ma'aikin Allah, hadatha fi salati shay'un, wani abu ne faru a cikin sallah ne? Yadda ba a kallo aibin an faɗe shi. Qala sai sallam ya ce la, ba abin da ya faru. Amma sai gano ya ce wa ma zaka, to amma me kuke zato, me ya faru, yasa kuka wannan tambayar? Qalu, sai suka ce sallaita kaza wa kaza. To dan aka nema kai bayani ka bari illar, to ya wajaba ka fara dan ka nuna illar inda matsala take dan a warware ta. Fa sana rijlaihi, a sallam sai warware kafarsa, da ya tankwashe ya yi zaman sallah, na sallam sai warware kafarsa. Wastaqbala alqibla, ya kalli alqibla, Fasajada sajdatai, ya sujuda guda biyu. Nan ba a ce mana ya tashi ya kawo raka ba, sai aka ce me? Ya kalli alƙibla, ya sujuda guda biyu. Thumma sallama, sannan ya sallama. Thumma aqbala alaina biwajhi, sai fuskanto mu da fuskarsa. Fa qala, sai ce, innahu law hadatha fi salati shay'un, ku sani cewa inda wani abu zai faru na ƙari ko na rage na hukunci na shari'a da Allah ya hukunta game da sallah zai faru, ya ce an ba tukun bihi, zan ba ku labarin. Ku kwantar da hankali. In dai aka samu canji a cikin sallah, shari'a ta canza, to zan ba ku labarin. Ya ce walakin, sai dai, innama ana bashar, sai ce ni dan adam ne, unsa kama tansawun, ana mantar da ni kamar yadda kuke mantawa, ko an sa kama tansawun, ina mantawa kamar yadda kuke mantawa. Imma unsa, ana mantar da ni, ko kuma an sa, ina mantawa kamar yadda kuke mantawa. Fa idza nasitu, in kuka gane cewa na mantuwan nan, wato ya manta, tace fa dhakkiruni, ku tunatar da ni, in ji ma'aikin sallallahu. Wa idza shakka ahadukum fi salati, sai kawo doka da formula. To idan fa ɗayan ku bai samu shakka a cikin sallarsa, falyataharra sawaba, yi ƙoƙari ya gano bakin zaren, ya gano haƙiƙanin raka'a nawa yi, ya taharra sawaba, ya gane me daidan. Mutum ya gane daidai abu ne mai kyau, ko da zai gane daidai a cikin addininsa, zai gane daidai a cikin rayuwarsa. Amma in mutum ba ya gane daidai abubuwa, wannan ya zama shashato kenan. Duk inda ya ɓata ya ɓata, ba ya gane haske da duhu, ba ya gane gaskiya da ƙarya. To amma mutum ya ƙoƙari, falataharra sawaba falyutimma alai, sai cika daidan nan. Thumma liyusallim, sannan ya sallama. Thumma liyasjud sajadatayn. Fadin sa thumma liyasjud umarni ne, lallai ya sujuda guda biyu, saboda an samu shakka a cikin sallah. Wannan hadisi rawahu jama'a illa Tirmidhi, jama'a ne suka rawaito banda Tirmidhi. Imam Ahmad a cikin Musnad, mujallal ne shafi na 424, Imam al-Bukhari hadisi mai lamba 401, Imam Muslim hadisi mai lamba 89, hadisi mai lamba 572, da Abu Dawud hadisi mai lamba 1020, da Imam Nasa'i a cikin Sunan mujallal bi shafi na 28 da 29, da kuma hadisi mai lamba 1243. Haka Ibn Majah a cikin Sunan hadisi mai lamba 1211. Mala ce wa fi lafzi Ibn Majah, a cikin lafazin Ibn Majah a cikin Sunan, wa Muslim a cikin Sahih Muslim, fi riwayatin aw riwaya, falyanzur aqrab dhalik ila sawab, sai ya duba ya zuwa ga abin da ya fi kusa da gaskiya. Raka'a biyu ne ni sallan magariba, shin raka'a biyu ne ko uku? Sai mutum ya duba wanne ne fi kusa da gaskiya. Shi ne ba ku misali nan ake cewa idan mutum na tafiya ya yarda wayarsa ko yarda kuɗinsa, sai kuma hanyar da biyu, ba ci gaba zai ba, sai kuma hanyar da biyu, ya tsaya nan, ya sunkuya a can, ya zauna ya huta, ya dinga tunawa. Sai mutum ya kuma tun daga kabbara harama, sai kabbara nan me yi, ya tsaya tsaye, ya karanta wata Fatiha, wata sura, ya raku ko mai, har sai ya zo wajen matsala, a nan zai gane matsala. To ga nan umarni aka bayar, lallai ya yi ƙoƙari, falyanzur umarni ne, lamul amri, ya je ya gano aqrabu zalika ila sawab. Idan mutum bai ba, ya bata sallarsa. Allah ya gyara mana sallah. Wannan hadisi ya inganta. Qawlu faɗin sa wa an Ibrahim, wannan Ibrahim shine Imamun Nakhai da cikin manyan manyan tabi'awa. Qawlu faɗin sa zada aw naqasa, ya ƙara ko ya rage. Fi riwayatin jama'a, a wata riwaya ta jama'a, min tariq Ibrahim an Alqama annahu sallam salla khamsan, an sallam ya salla biyar. To haka ba an mamaki ba ne liman ya zo mu sallar isha ya ƙara muku ta biyar, ba wani abu ba ne. An sallan shi ma yi sallallahu alaihi wasallam alal jazmi, aka tabbatar biyar ma yi dan a koya mana. So idan an sallam kawai biyu yayi, raka'a ce mai huɗu yayi biyu, bai sake yi ba har ya fau ya koma ga Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma aka zo zamanin mu, sai liman yayi biyar, ya za a yi kenan? Sai a tabbatawa A cika duniya da fatawa kala kala. To amma sai Allah ya nabi sallam shi ma yayi da nuna mana da zani rahmatan bina, to da rahma Ubangiji gare mu. Mana cewa sai ya wannan bayani zai zo hadisi insha Allah fi babi man salla arba'iyyata khamsa, babu da yake zaman kansa malam ya ware babi ga mutumin da yayi sallah mai ƙwarhudu yayi biyar, ya za a yi? Wannan hadisi ne hadisi mai lamba 1027, za mu karanta shi ta yiwu sati na sama insha Allah. Wa fi qawli, a fanin sa, zada aw naqasa, ya ƙara ko ya rage, dalilun ala mashru'ati sujudi sahu liman taraddada baina ziyati wan nuqsan. Yace wannan lalle ya tabbatar cewa ya halatta ga mutumin da yake shakka, yake taraddudi, yake kai komo akan ƙari ne rage ne, ƙari ne rage ne, zai sujudu sahu. Wannan shakkar da kai sai ka gyara shakkar nan da sujud as. Kuma wannan sujudar lada ce, to da yin shakkar matsala ce. Mutum an cire masa kusu'i da nutsuwa a cikin sallah, hankalinsa ya fita daga cikin sallah, firgici. Kuma da mutum ma zai tuna cewa na gaban Allah bai kamata ya samu, amma sai mu gafala, sai mu gafala. Yace illa an taj'ala riwayat al-jazmi mufassaratan li riwayat at-taraddud. Yace sai dai idan ya kasance za mu sanya ruwa da an tabbatar da biyar ɗin nan yayi ta zama mai fassara ga riwayat taraddudi wacce take magana akan shakka, yana kai komo akan ya ƙara ko ya rage. Ko ɗaya riwaya ce aka yi biyar yi, kaga babu shakka a ciki. An sallam ya sallah mai ƙwarhudu ya mata biyar, nan babu taraddudi a ciki, babu shakka. To tunda an tabbatar da abin da ya faru, me ya kamata a yi? Sai a warware. Amma nan akwai magana akan na rage ko na ƙara, na rage ko na ƙara, akwai taraddudi a ciki, kaga hukuncin sa daban. Qawlu faɗin sa fatani rijlai, sai lankwashe kafarsa don ya miƙe, fi riwayatin ko ya warware kafarsa saboda ya tankwashe ta. Riwayar Abi Dawud wa Nasa'i wa Ibn Majah wa Ibn Hibban bil ifrad. Wa thaniya rijlahu bil ifrad shine wato ya mai da rijil guda ɗaya, amma wannan ruwa fa thaniya rijlaihi kafafunsa guda biyu. Wa hadha riwayatu hiya al-la'iqa bil maqam. Yace wannan ruwa ta fi dacewa da makaranta fa thaniya rijlaihi tunda kafafunsa guda biyu ne. Ya zama sallah yana buƙatar ya miƙar da su sannan ya miƙe tsaye. Ko ya yi harɗe irin zaman sarki, yana buƙatar ya warware su ya miƙe sallah. Yace wannan sun fi dace da wannan makami. Wa ma'ana thaniyar rajul ko thaniyar rijl, wato shine ya miƙe kafarsa, ya sarrafaha an halatiha allati kanat alayhi, shine mutum ya warware kafarsa daga irin halin da take ciki. In ma ya zaman tahiya wanda ake jirkicewa, to sai ya warware ta daga halin da take ciki, ya miƙar da ita, ya shirin miƙewa. Ko kuma ya yi harɗe irin zaman sarki da idan faɗa, to sai ya saniyaha bi ma'ana ya warware kafar daga halin take ciki. Qawlu faɗin sa, law hadatha fi salati shay'un anba'tukum bi, da a ce wani abu ya afku a cikin sallah na doka, na tsari, ƙari na hukunci na shari'a, anba'tukum bi akhbartukum bi, zan baku labarin sa. Tace fihi anna al-asla, tace a nan akwai bayanin cewa asalin abubuwa fil ahkami a cikin hukunce hukunce baqa'uha, an gina ko tabbatuwar hukunce hukunce ala ma qarrat alaihi, akan abin da aka tabbatar da ita, wa in jawwaza ghairu zalik, ko da an halatta wani abu sabanin haka. To lallai hukunce hukunce za su zauna akan abin da shari'a ta tabbatar, ko da wani abu zai gindayo, zai zo tsakani, to amma dai asalinta akan abin da aka gina ta. Wa anna ta'khir al-bayani an waqt al-hajati la yajuz, kuma cewa jinkiri ko jinkirta bayani a lokacin da ake buƙatar sa bai halatta ba. Wannan matsala ce mai ta saɓani, matsala ce ta saɓani. Shin dole in ka ga gaskiya ko ka ga wani abu sai ka faɗa a lokacin? Dole in ka ga wani abin gyara sai ka bayani a wajen? Dole wata fa'ida ta ilimi sai ka faɗe ta a lokacin? Inda za ga wasu malaman mu suna yi, duk abin da ya faru a duniyar nan sai an yi tsokaci a kai. Wani har za ga har makyarkita yake yi, saboda in sai ya faɗa zai ji daɗi, ko a fara jin magana a bakinsa, ko shi ya fara tasadda biha, ya baje maganan nan, ko ɗan siyasa ko ɗan jarida sai ya baje wannan maganar.
Ko malamin da yake bincike, duk binciken da ya za baje muku, ya yi bincike jiya, jiya bai bacci ba, ya ta bincike na ilimi, sai ya ka faɗa jama'a, ko kuma ba wajibi ba ne? To malamai sun ga zuwa gida biyu, wasu suka ce la yajuzu ta'khir bayan, bai halatta ba lokacin da ake buƙatar sa lalle ka kawo. Wasu kuma suna ganin cewa ya halatta ka kawo shi a hankali a hankali, sannu sannu. Babban hujjar su ce musulunci ai ba lokaci guda ya sauka ba. Qur'anin nan shekara 23 ya sauka. Shari'a musulunci ta zo tadrijiyan, kamar saukar tsani. Da kamata kawai yadda ake installing ɗin abubuwa a cikin kwamfuta tsirif, yadda suke irin mashin ɗin nan da sunansa Iron Man ko wasu makamantan abubuwa, kwamfuta mutum ne mai kwamfuta a cikinsa. Ai a lokacin ake install ɗin komai, kawai jeji ya iya wanke-wanke, ya iya kunna mota, ya iya rubutu, ya iya gudu, ya da ilimin abubuwa, ya ka tambaye a lokaci ɗaya. Amma musulunci ba haka ya faru. Kamar yadda dokar hana giya ta abku a hankali a hankali, kuma za a iya hana ta a take, kamar da mutum musulunta a yau ba zai ce a masa ai la yajuzu ta'khir bayan wata haja, ko kuma yajuzu ta'khir bayan wata haja. A wannan dokokin musulunci yayi wahala, ai ya halatta a jinkirta bayani. Annabi ma shekarsa 23 aka saukar da musulunci. Haka zan mutunta ku hana shi shan giya, ku hana shi zina, ku hana shi sata, ku hana shi, yayi yawa, ai masa hankali. A shi komai da wajensa, akwai wanda ya halatta a yi jinkirta, akwai abin da kuma bai halatta a jinkirta ba. Idan mutum na son bayani cikakke game da wannan, ya duba Irshadul Fuhul na Imam Shawkani, shafi na 579, ya duba Ihkam na Imam Al-Amadi, mujallal na 3, shafi na 49 zuwa 50, ya duba aidan Nihayatu Saul, mujallal na 2, shafi na 161, da Mukhtasar Ibn Hajj, mujallal na 2, shafi na 167, an kawo wannan bayani. Qauluhu, faɗin sa, innama ana basharun mithlukum, tabbaci hakika ko lallai ni ba kowa ba ne illa dan adam irin, ni ba kowa ba ne illa dan adam irin. Mana ce hada hasrun lahu fil bashariyya, an sallam ya keɓance kasantuwarsa shi dan adam ne akan komai. Innama ana bashar, innamal mu'minuna ikhwa, innama ana nadhir. An sallam ba kowa ba ne illa mai gargaɗi, ba a samu wani sai yan uwa. Innama ana bashar, ni ba komai sai dan adam. Bi itibari man ankara thubuta zalik, saboda akwai wanda yake a annabi sallam ai ba za a kira shi dan adam ba, annabi sallam ba bashar ba ne, bai kamata a kira shi bashar ba. Wa naza'a fihi inadan wa juhudan, yayi munaza'a, yayi jidali akan wannan matsala da taurin kai da kuma kin gaskiya. Wa amma bi itibari ghairi zalik, amma idan aka duba wani ɓangare ba wannan ba, mimma huwa fihi na daga sallam halin ma'aikin sallam, ya ce fala yanhasiru fi wasl bashariyya, a sallam bai keɓantu akan kasancewarsa kawai dan adam ba ne. Amma ana ce innama ana bashar, bai ce shi annabi ba, bai ce shi manzo ba, bai ce ana mun wahayi ba, ya ce shi kawai bashar ne, human being ne shi. Amma idan muka wani ɓangaren na sallam ba kawai dan adam ba ne shi na sallam. Ma yake cewa in lahu sifatun ukhra, ya da wasu sifofin daban, ka kaunihi jisman hayyan. Na farko jikinsa jiki ne raye, sallam jikinsa a raye yake, akwai lafiya, hannayensa biyu, ƙafafunsa guda biyu, lafiyarsa tsar, masha Allah, sallallahu alaihi wasallam. Ya fi kowa kyawun halitta, ya fi kowa cika halitta, sallallahu alaihi wasallam. Sannan mutaharrikan, yana motsi, nabiyan, annabi ne, rasulan, manzo ne, bashiran, mai ba da bishara ga wanda imani da aljanna, naziran, mai gargaɗi ga wanda ya saba masa da wuta, sirajan, haske ne, muniran, mai haskakawa. Ba sirajo ba, wannan sirajan aka ce. Kada mutum ya ɗauka an ce sirajo ce sirajo ake ne. Wa ghairu zalika, da makamanta haka. Wa taqiqu hadha al-bahth al-mabhath, idan muna so mu tabbatar da wannan bayani ai shi cikakke, wa naza'i da makamantansu, mahalluhu ilmul ma'ani, ya ce a koma ilmul ma'ani na lugha, za a samu bayani irin wannan cikakke insha Allah.
Qawlu, faɗin sa, an sa kamatan sau ko unsa kamatan sau, an sa kamatan sau, ina manta kamar yadda kuke manta. Zadin Nasa'i, Imamun Nasa'i ya ƙara mujallar na shafi na 33, hadisi mai lamba 256 da sanin Hasan. Wa uzkaru wa udhakkaru aw wa azkaru kama tadhkurun, wa azkuru kama tadhkurun, bi ma'ana ina tuna kamar da kuke tunawa. Yace wa fihi dalilun ala jawazi an-nisyan alayhi sallam fima tariquhu al-balagh. Yace nan an sallam ya halatta ya manta. To a nan zan ɗan yi bayani kaɗan a taƙaice game da mantuwar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallam a yanayinsa yana samun yanayi hawa uku. Na farko, akwai wani ɓangare da bashariya take rinjaya akan lamuransa. Annabi zai ci abinci sallam, zai sha ruwa, zai gingidi, zai bacci, zai aure sallam, zai fushi, zai ji daɗi, zai kuka sallam, yana gumi sallam, yana gajiya. In aka yanka jikinsa jini ne zai fito, ba wani mai ba ko wani abu na daban. Dan adam. To a irin wannan shi sallallahu sallam akwai abubuwan da suke da alaƙa da shi wanda bai sani ba. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, an sallam ya saukar da sahabbai a kwari. Sahabbai suka ce, ya Rasulullah, wannan wahayi ne ko dabarar yaƙi? Ya ce ba wahayi ba ne kuma ba dabarar yaƙi ba. To ya ce amma in haka ne mu hau sama, ka hau da mu can sama kan tudu, yadda muna sama muna kallon wanda yake zai shigo, su suna ƙasa. Misali na biyu, lokacin sallam ya zo Madina ana auren dabino. Masallam ce, ah, kada ku yi, ku bar. Aka bar wannan matsala shekara dabino bai ba. Don sallam ya ce abu. To ce ya Rasulullah, kace mu bari gashi kuma dabino bai fito. Ya ce antum adra bi umuri dunyakum, kun fi ni sanin rayuwar duniya. Kaga nan a kasancewar sa me dan adam. Dan adam. Sannan lokacin da aka zo hajjatul wada, shi yayi talbiya na aikin haji, ya ce labbaik Allahumma mai haji. Da ya zo aka yi dawafi, aka yi sa'i, ya ga da mutane suka gaji, sai ce to lallai duk wanda lam yusuful hadi, bai koro abin yanka ba, ya mai ta umra, ya warware aikin ta koma umra. Yace law istaqbaltu min amri mastadbartu lama suqtu hadi. Da a ce na fuskanto, na hango me zai kasance, da ban sa a koro mun da raƙuma ba daga ƙasar Yaman. Ce la ja'altuha umra, da na sanya hajjin ta koma umra to da wahala. Kaga wannan shine tsarinsa na ɗabi'a. Amma idan aka zo magana akan cewa ɓangaren annabtaka da risala ta danne, to za ka ji Allah ce wa ma yantiqu anil hawa, ba faɗan san zuciyarsa. Sannan ƙuri'uka fala tansa, ba wanda ya sa Allah ya karanta masa sannan ba zai manta. Tuni muke manta, wanda ga kafin masallacin nan ma ya fita ya manta, amma Allah shi yake kare shi. Fasakfikahumullah, Allah zai kare maka su, a zai kare ka ga sharrin su. Ba wanda Allah ya bashi wannan kariya irin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah kore masa mai koyon waƙa, ya ce wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi la. Duk abin da yake akwai naqasu, Allah kore ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. To kuma akwai lokaci na uku da bashariyar tasa da annabtakar tasa suke haɗuwa sallallahu alaihi wasallam. Shi ne malamai suka ce wannan shine aghlab hayati, mafi yawan rayuwarsa sallallahu alaihi wasallam. Inda shari'a da risalarsa ta fifita, sai ga shari'a ta zo ta kare shi.
Inda kuma ya kasance bashariya ta zo, sai ga yana yin abin da muke yi. Yasa mutanen Makka suka so ya kasance mai sura minti 2, suka so da Allah ya sauka masa da mai malak, ya kasance Allah ya sauka masa da mala'ika, kuma ya kasance yana da aljanna, ko ya kasance yana da wani bustan ko wani gwal zahab, ya kasance daban. Sai ce ma li hadha rasul ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Me yasa wannan manzo yake cin abinci? Kaga ka ci abinci ka sha ruwa, akwai shan ruwa. Ka ci abinci akwai bacci, ka ci abinci akwai zuwa ban daki. Wa yamshi fil aswaq, muke tafiya a cikin kasuwa. Ya za a ce manzo yake haka? Kaga nan bashariya ta fifita, zai aure matansa tara, sallallahu alaihi wasallam. To wannan ya da alaka shi ma da maganar cewa shin Allah yana mantuwa ko Allah baya mantuwa? Shin ya halatta a siffanta Allah cewa Allah yana mantuwa ko bai kamata ba? Sai mu duba me lafazin mantuwa a musulunci, lafazin nisyan. Lafazin nisyan a harshen larabci yana da ma'ana guda biyu. Ma'ana ta farko shine abin da ke da alaka da gafla da zuhul, imuwa, rikicewa. To ta'ala Allahu an zalika uluwun kabira. Allah baya samun imuwa, Allah baya samun rikicewa. Kwata kwata Allah baya wannan. Bai kamata a siffanta Allah da haramun ne mutum ya siffanta. Duk mutumin da ya siffanta Allah da wannan, hakika mutum ya halaka, ya bar musulunci. Allah ya ce wa ma kana rabbuka nasiya, Ubangiji ne bai kasance mai mantuwa ba. Allah ce la yadullu rabbi wala yansa, Ubangiji na baya bata ko baya mantuwa. Kashi na biyu na ma'anar annisiyan shine at-tark. Allah ya ban mutum da halayyarsa, shine ala ilmin wa amda, da gangan Allah ya baka saboda abin da kake yi. To dan Allah ya maka irin wannan, to wannan ba sunansa mantuwa na gafala ba, na zuhuli. Sai Allah ce nasullaha fa ansahum anfusahum, suka manta da Allah, bi ma'ana ai taraku, suka bar Allah, suka bar imani da Allah. Nasullaha fa nasiyahu, suka manta da Allah sai Allah ya manta da su, suka bar Allah sai Allah ya bar su su ma, bi ma'ana Allah ya bar su ta ɓangaren me? An ilmin wa am, da gangan Allah ya bar su don ya musu uquba. Su kuma nasullah sun manta da Allah, sun bar Allah, bi ma'ana takabburan wa ilhadan wa zandaqatan, da girman kai wa tsoyana, ba su bi tsarin Allah. To haka wannan shine bambanci wanda ya kamata a ce an gane. To amma idan muka duba akan az-zuhur din kansa, mantuwa, mutum ya gafala, mutum ya samu tafiyar hankali, duk mutumin da ya samu wannan Allah masa uzuri. Yasa muka ce rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Ya Allah, kar ka kama mu na daga abin da muka manta, in nasina aw akhtana, muka manta, muka samu gafala, muka samu dimuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallam baya gafala ta lalacewa addini, kamar da zaka tambaye da wani hukunci na manta. Baya manta Qur'ani yadda ni zan manta shi, baya manta bayan da Allah yake masa kamar da mu za mu manta. To shi Allah ka shi daga irin wannan mantuwar. Amma mantuwar da ake na sallah ne da muke, hadisin Imam Malik ya rawaito, inni la ansa walakin innama unsa li usan. Zai ce hadisin bai inganta ba, a cikin hadisan da aka kasa inganta shi a cikin Muwatta Imam Malik. To amma dai ma'anarsa ta inganta game da wannan hadisi, yace an sa kamatan sau ko unsa kamatan sau. A sallam idan ya manta, Allah ne ya sa aka mantar da shi dan ya kafa shari'a. To mun ku za mu manta ne saboda rashin gane hakika, ba mu san inda al'amari yake ba. Saboda a gurguje, Malam yake cewa anan, waqad taqaddama al-kalamu ala hada fi sharhi hadith bil yadayn. Wannan bayani game da mutum sallam yayi ya riga ya gabata. Hadisin bil yadayn sallam lokacin da raka'a ce mai huɗu yayi biyu, da ya koma kan dandamali ko kan itace ya haka ya tagumi kamar ransa a ɓace, kamar ya san wani abu ba daidai ake ba. Haka yi sa shi aka yi don ya kafa mana shari'a, ba mantuwa ce na rashin kulawa ba, sallallahu alaihi wasallam. Ina ganin za mu tsaya nan insha Allah, za mu ɗora a kai. Qawluhu fa idza nasitu fadhakkiruni fa innahu amru aw amara tabi' bi tadhkir al matbu. Yace in na manta ko tuna mun. Kaga akwai ladabi na sahabbai wajen yadda suke kula da tuna ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Dan tsana inda ko tambaya ɗaya ko biyu sai insha Allah. Sai na san an gaji, ga ruwa ga wannan. Aqulu qawli hadha, assalamu.